Sallallahu alaihi wasallam. Muna sallama zuwa ga 'yan uwa musulmai baki ɗaya, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zancen da muke so mu yi shine yanayin da da'awa ke tafiya tare da zage-zage. Mun san zagi bai gyara, zagi bai gyara, yana ɓatawa ne. Ko da yaya dai ne mutum ne in ya yaba ka kakan ji daɗi, amma in ya zage ka kaga yakan ƙara lalata lamari ne. Shi kira muke zuwa ga 'yan uwa musulmai su sani kamar ilimin nan amana ne da Allah ya bayar don a shiryar da mutane. Kuma zan mutum zai shiryar da jama'a amana ne a kan shi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qulu lin-nasi husna, ku faɗi kyakkyawa linnasi wa mutane duk gaba ɗaya kenan. Wannan umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yana kira kuma ud'u, ya kira ila sabili rabbik, zuwa ga tafarkin Ubangijinka, bil hikma, da hikima, wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi mai kyau. Kenan kaga aka ce ba a ce bil wa'azi kurum ba, ba a ce ud'u ila sabili rabbika kawai ba, shi aka ce ud'u ila sabili rabbik bil hikma, ka sa tsari yadda za ka ji hankalin mutum, wal mau'iza, da wa'azi kuma hasana mai kyau. Kenan kowa ya san hikima dai ba tashin hankali cikin hikima. Kowa ya san hasana dai, wa qulu lin-nasi husna, kaga wannan ɗin nan kaga wa qulu lin-nasi husna, kaga nan kuma an ƙara ta kenan. Kuma ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. To kaga a nan ma wancan yayi magana ne wa qulu lin-nasi, nasi kuma jama'a gaba ɗaya, bai ce ko musulmi ne ko mumini ne ba, ku gwada wa mutane kyakkyawa. To yanzu waɗanda su suna ɗan addini addini, sai Allah ce wala tujadilu ahlal kitabai, kada ku yi jayayya da ahlal kitab illa billati hiya ahsan, sai dai da abin da take mafi kyau. Kaga a nan Qur'ani yana umarnin mu mu faɗi abu wadda zai gamsar da mutum ba da tashin hankali ba. Kuma wala tanabazu bil alqab, kada ku jefi juna bil alqab da laqabba, jaki wani kaza wani dolu wani wawa wa, kaga alqab kala kala. Wala tanabazu, ko ku jefi juna da laqabba. Bi'sa ismul fusuq, kai da wannan suna na imani, bayan kun yi imani ma a ce ma mai da'awa shi ke zagin makarancin Alƙur'ani, malami mai riƙe hadisan Annabi shi zaka zagi. To ai baka mutunta Alƙur'anin da ke hannunsa baka kuma mutunta kuma hadisan da ke hannunsa ba. Ya kamata ko ka daraja shi. Saboda shi na taƙaita zance na, abin da muke da shi kenan zuwa ga sauran Malumma, mu dai almajirai ne, ba mu san komai ba, amma abin yana damun mu ne har yanzu. In kaga yaro ya tashi, iyayen shi na faɗa, kaga ya tashi yana magana, abin ya ji shi. Zagin nan bai dace da musulunci ba. Zagin nan bai dace da musulunci ba, kuma musulunci bai zo da zagi ba. Shi dai wanda ana ce ihju anna kama kunta tahjuna, kai mana zambo kamar yadda da kake zambo da waƙa. Wa'annan ai kafirai aka faɗi, saboda sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam karama kamar yadda suke mana da. Amma musulmi da musulmi mai da'awa zuwa ga Allah, lalle ne fahimta ya zo daban-daban. To in mutum fahimtar ka ya zo daban-daban, fahimta, bambancin fahimta fa, muna nanata kullum, bambancin fahimta ne. Amma dukkan ku ba wanda ya karyata manzon Allah sallallahu, babu wanda ya fito ce manzon Allah ƙarya yake yi, babu ɗaya cikin ku. Ko ya ce shi Qur'ani maganan ga bai faɗe shi daidai ba, ba gaskiya ba ne Qur'ani, babu ɗaya cikin ku. Sai dai a'a, Allah na nufin ka ga maka ce Allah ka ga kenan lalle maganan kunnan fahimta ne, amma ba wai kaman wanga ya ɓaci ba ne ya shiga kaza ba. Wanda ya bar zance Alqur'ani ya shiga wani abu, je kawo ma magana, ya kawo na bai kawo ma Alqur'ani ba. Ko da yare in ya kawo hadisi, la'alla sahihi ne, la'alla da'ifi ne. To cikin malaman musulunci wa ya ce wanda ya aiki da da'ifi ya ɓace? Za a samu tsirarun malumma ne, don an riga an samu kamar su nawa sun ce a tafakar huffaz al'amal bil fadail wa in kana hadisan da'ifa. Huffaz sun dace bisa aiki da hadisi da'ifi fil fada'il, cikin an yi kaza an samu kaza, in an yi kaza an samu kaza, an samu kaza, a tafaka. To ko da malami biyar ne na musulunci ya ce akwai shi, to ai malami domin ai a taru sahabbai duk su taru kan wani malami guda, sahabi guda ya ce haka, kuma a yarda da shi. Da shi ɗan uwa musulmi, mu kiran mu duka son musuluncin ga muke yi ya tsaya. Kiran mu musulunci li zirahu ala dini kulli, addini rinja duk addini muke, amma ba rusa addini, wala tanaza'u fatafshalu tasawrihu, ba shine manufan mu ba. Da shi alhamdulillah rabbil alhamdulillah allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. An sallallahu alaihi wa sallam kama sallallahu ala Ibrahim wa baraka ala Muhammad wa ala Ibrahim kama ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, alhamdulillah.
Live on Qibla FM, daren nan in an buga 8 p.m. GMT, agogo na wato GMT kenan. Agogo na Nigeria zai kama ƙarfe 9 na daren nan GMT Ghana 8 p.m. Wannan bawan Allah a shaikin da ke Bawku ya join mu, ya zo ya faffasa bayani. Bayani masu nauyi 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 wannan malami zai zo yi. Ya ce wai wannan da'awan da ake yi kamar wani yaki yaki, wai ba haka nan ba ne fa. Wai ina aka ce kai aiki da hadisi da'ifi ma? Kun ji ko? Kun ji magana da ya faɗi? Shi yasa in mun dawo ya sha tambayoyi kuma ya yi bayani. Kafin wannan lokacin kuma website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Suna na Fuad Umar na ce muku salam.